Wani matashi ya kashe abokinsa a kan ₦100. Tijjaniya da Izala sun haɗa kai akan kisan masu maulidi. 'Yan Tijjaniya da 'yan Izala a Najeriya sun haɗa kai sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya akan abin da ya faru na kisan masu maulidi da aka yi a jihar Kaduna, inda sojojin Najeriya suka zazzago musu bama-bamai daga sama a lokacin da suke tsaka da yin maulidi.
Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Amma lallai shi yana kira ga hukuma, lallai lallai ba za a yadda ba, ba za a bar abun haka rayukan mutane ya wuce a banza ba yadda aka saba yi.
Za su ce ku bar ma Allah, Allah zai yafe muku. Allah zan ce ku bar ma Allah, ya zai ta bar ma Allah? Kullum ana zalunta mutane, ku shugabanni kuna taimakawa ana zalunta bayan Allah. Wala haula wala quwwata illa billah.
What kind of this nonsense? Wannan wani irin rashin hankali ne? Mutane sun zama tamkar dabbobi, ba su da yanci, ba su da yanci. Kuma a hakan mutane su kuje ku jefa musu bom. Kuma wani rashin hankali da in dai a ƙasar nan ne, na rantse muku da Allah, kawai sai dai Allah ya kare ka, ba ka da wani mai tare maka wallahi in ba Allah ba.
To wallahi idan ba ku ɗau mataki ba, kuma wallahi musulmin Najeriya in ba ku yi magana akan wannan abu, na rantse da Allah wannan jirgi drum ɗin da ake, tunda an ce drum ne, wallahi wallahi wataran muna sallar Juma'a zai zo mana barin wuta ya tafi.
Ana maulidi a saki bam a guri maulidi, wallahi mu da menen min jaɓa kwata kwata, min jaɓa.
Kwata kwata min jaɓa. Tinubu adu mataki ko.
Ore bo Tinubu umma dara adu mataki ɓe ɗum wari yare maulidi, min jaɓa.
Tun a ranar Lahadin da ta gabata ne dai aka tashi da wani ibtila'i a jihar Kaduna, a wani gari da ake kira Tudun Biri, wanda sojoji suka kashe musulmai masu maulidi da ba su da adadi, domin kuwa haƙiƙa wasu idan an ga gawarwakinsu wasu ba za a gani ba, sakamakon wuta ta ci ta cinye su, ba za ma a samu gawarsu ba. Babbar tambayar da yawancin mutane suka fi yi akan wannan al'amari shine me yasa duk wani kashe mutane da zai faru a Najeriya zai faru ne a iya arewacin Najeriya kaɗai, amma kudancin Najeriya shiru kake ji, babu abin da ke faruwa sai zaman lafiya. Idan ko aka yi rashin sa'a mutum ɗaya tal ya mutu a kudancin Najeriya, to a nan ne ba za ka ga yadda shugabannin ƙasar suke ɗaukar mataki cikin gaggawa. A nan ne kuma shugabanni suke nuna damuwarsu akan cewa an kashe ɗan adam. Abin da kuma ya ƙara tabbatar da haka shine yau kusan sati ɗaya da kashe waɗannan bayan Allah a jihar Kaduna, amma har yanzu ba ji wani hukunci da gwamnati ta ɗauka akan lamarin ba. Kawai dai an ce za a biya diyya na rayukan da suka mutu, amma su sojojin da suka yi lugudan wutar akan masu maulidin ba a ce ƙala a kansu ba, duk da cewa gwamnati ta karɓa ta kuma yadda cewa sojojin ne suka aikata laifin, kuma su ma sun yadda cewa su ne suka yi wannan lugudan wuta akan mutanen da basu je ba basu gani ba. To amma duk da cewa wannan al'amari kai tsaye ya faru ne da 'yan Tijjaniya, sai kuma aka ga 'yan Izala da dama a Najeriya sun fito sun nuna alhininsu akan faruwar lamarin, sun kuma yi ta'aziyya da jaje zuwa ga iyalan waɗanda abin ya shafa. Amma duk da haka, daga cikin waɗanda suke izalar ko salafiya, akwai waɗanda ba sa kan wannan tafiya. Ga ma ɗaya daga cikinsu, wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda yake cewa kwata-kwata waɗannan masu maulidi da aka kashe ba shahada suka yi ba, domin kuwa sun mutu ne suna tsaka da aikata bid'a. Duk kuma malamin da ya ce sun yi shahada ya yaudare su ya kuma yi ƙarya.
Dala malamai kun yi adalci, mutum ya mutu wajen maulidi ku ce ya yi shahada? Wajen maulidi ku ce sun yi shahada? Kun san abin da ya sa malamai ne masu ƙaryar suna suke faɗan wannan? Saboda kun san su ɗabi'ar su, duk wata matsala in ta taso sai su ga gama garin mutane, mutanen gari, awwan mutanen ƙasa, me suke so su ji, me suke so a gaya musu, to sai su faɗi wannan. Ko da za su fusata Allah, su sun yadda su faɗan wannan shine dai ba wa mutuncinsu kariya, kar a zage su, kar a zarge su, kar a ɓace su, sun samu sun kubuta daga wajen bakin mutane, amma ko da Allah dai kama su, su sun yadda da wannan.
Haka zalika shi ma dai ɗaya daga cikin malaman Izala ko kuma Salafiya wanda ake kira Baffa Hotoro akan irin wannan fahimta yake, shi har ma tasa ta fi ta Sheikh Idris zafi, wato akan magana da malaman Tijjaniya suke yi cewa waɗannan masu maulidi da aka kashe sun yi shahada.
Muguwar cikawa, to ina zancen kuma shahada? A ina ka samo zancen shahada kuma? Ana zancen mutane sun yi muguwar cikawa, sun mutu cikin abin da ya fi zina.
Da 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi, gara waɗannan 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi. Wadda ita ce magana gaskiya. Waɗannan bid'a suke yi, wannan saɓan Allah suke yi. Ina fata muna fahimta. Kuma kama yadda na faɗa cewa ita bid'a inda muninta yake, wanda ya sa ta ɗara duk wani saɓo da za a yi wa Allah, shine ita bid'a ko mai bid'a yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai isar da addinin nan daidai ba, kuma bai isar da shi a cike ba.
To bayan da Sheikh Idris Abdulaziz da shi da Malam Baffa Hotoro sun yi wannan caccaka akan masu maulidin, sai kuma aka samu wani malami wanda shi ma ɗan uwansu ne, wato malamin Izala ko kuma Salafiya. Amma shi duk da haka bar ku ji abin da yake cewa akan masu maulidin da aka kashe.
To ko daidai ne ko ba, ko kuskure ne ko ba kuskure ba, dan Allah waɗannan mutanen da aka wannan abin, waɗansu suka mutu, waɗansu suka ji ciwo, dan Allah ya halatta a samu wani musulmi ya faɗi bakan magana a kansu? Amma musulmai nawa ne ka ji su da sunan malanta? Wai wani ma ce wai ba su shahada ba, wai a wurin maulidi aka kama su. Wani ma ce wai da mutum ya mutu yana maulidi, ya gwanda ya mutu yana zina ko luwaɗi. Kuma wannan da sunan malanta bai faɗa. Wato inda ba za mu fita farkin magabata ba wajen bayyanar da ilimi, to wallahi za mu ji kunya. Ibnu Taymiyya a cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim ya ce masu yin maulidi saboda suna ƙaunar Annabi sallama, Allah zai ba su lada akan ƙaunar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba akan bid'ar bikin maulidi ba. Kaga wannan shine adalci. To in dai kwa za a ba su lada saboda ƙaunar da suke wa Annabi sallama, suna cikin wannan ƙaunar kuma a kashe su. Yanzu mutumin da ya mutu da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ransa, wannan zai shiga wuta? Ba ga wani sahabi zai samu Annabi sallama ba, ya ce yaushe ne ranar tashi alkiyama? Ya ce wai kai me ka tanadar mata? Ya ce Allah ba komai sai san Allah da san manzo Allah sallama. Ya ce to mutum yana tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Ni a ganina wannan bai wuce irin zafin kai da fuskantar addini bai bai ba. Saɓani ba hauka ba ne. Don kuna saɓani da mutane sai ka gaya musu bakan magana. Wa'annan mutanen in Allah da sun yi shahada, kuma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala aljanna za su shiga. Sai Allah ya tace maulidin ya wurgar da shi, sai ya wurga su cikin aljanna. Ba shi kenan an gama ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu ta yanke wani bawan Allah hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda kashe abokinsa da ya yi har lahira akan kuɗi ₦100 kacal. Babbar kotun jihar Zamfara ta yanke wani bawan Allah mai suna Anas Dahiru hukuncin kisa ta hanyar rataya a sakamakon kashe abokinsa da ya yi har lahira saboda rigima da suka yi akan ₦100 kacal. Shi dai Anas Dahiru, wato wanda ya aikata laifin, an gurfanar da shi ne a kotun tun a watan Yuni na shekarar 2017 akan zargin kashe abokinsa da ya yi mai suna Shamsu Ibrahim ta hanyar caka masa wuƙa a lokacin da suke rigima da junansu akan kuɗi ₦100. Wato ₦100 ce ta haddasa rigimar har ta kai ga aka yi kisan kai. Sawaba FM ta rawaito cewa da yake karanta hukuncin, alƙalin kotun mai shari'a Muktar She'u ya ce wanda ake zargin Anas Dahiru da ke unguwar Dallatu a jihar ta Zamfara. Bayan sauraron ɓangarorin biyu, alƙalin ya tabbatar da cewa Anas Dahiru ya aikata wannan laifi, don haka a nan take yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. To wannan dai ba zai rasa nasaba da dokin zuciya ba, wanda idan mutum ya hau babu inda zai sauka sai tashar da na sani. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya yanke hukunci a cikin fushi. Don haka a nan addu'ar mu ita ce, Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara. Wanda aka kashe ɗin Allah ya masa rahama, shi kuma wanda aka yanke masa hukuncin kisan Allah ya sa ya zame masa kafara. Amin summa amin.